Kuma ka yi jiya, ka yi shekaran jiya. Za ka yi yau a ya Allah, za ka yi yau kuma za ka yi gobe, za ka yi yau kuma za ka yi gobe, ba za ka daina ba alfarmar raunanan cikinmu. Duka ba zai ɓuyan mana ba dai halin da al'ummar musulmi suka wayi gari da shi, wanda yake dama dai abu ne wanda an sani. To gaskiya ba a son fitina, ba a son fitina, kuma yaƙi ba abin so ba ne, sai dai idan ya faɗo. Shi yasa ko al'ummar musulmi da aka yi musu umarni da yaƙi, yanzu irin wannan zamanin za a riƙa cewa addinin musulunci ya ɗaukaka da takobi da sauransu. Irin wannan zamanin zai nuna maka ma'anan abin da ake nufi. Ma'ana mutane ne aka danne su, aka azabtar da su, ake to kare kai ma, haƙƙin kare kai ma ba su da shi. Shi yasa Allah subhanahu wataala da zai umarni da yaƙi sai ya fito ƙararra ga maka: udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu fa inna Allah ala nasrihim laqadir. An yi izini fa anna Allah ala nasrihim laqadir.
ala nasrihim
An yi izini ga wanda ake yaƙansu cewan gaskiya ana zaluntar su, kuma Allah mai iko ne ya taimake su ya ɗaukaka su. Saboda haka su tashi su motsa domin kare kansu. Ala tuqatiluna qauman nakathu am aymanahum wa hammu bi ikhrajir rasuli wa hum bada'ukum awwala marratin, wa hum bada'ukum awwala marratin. Su suka fara yaƙanku. To duk wanda aka fara yaƙa wajibinsa ne ya kare kanshi, ya zauna ya zama tunki, ya zama, me ake cewa, ya zama sakarai a ƙarar da shi. To wannan ba koyarwar musulunci ba. Shi yasa a can akan bandits, kidnappers, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in sun tambaye ka kuɗin ka, karka ba su. Ce in suka yaƙe ni ba, ce ka yaƙe su, komin ƙanƙantan abin da kake da shi kai ma ka yaƙe su da shi, amma kar ka ba su. In ka kashe su su tafi wuta, in suka shahadantar da kai ka tafi aljanna. Saboda haka yanzu wannan duk ƙarairayin, duk ƙarairayin, to za mu ce mashi zalla ƙarya gaba ɗaya ba, saboda ba mu cewa duk Turawa. Mu har Yahudawa, har Yahudawa abokan zaman lafiya ne a wajenmu. Har Yahudawa inda sun tsaya a to zaman lafiya duk dai ya wuce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ga sahabbai, ga ƴaƴan sahabbai, duk ga su a Madina, amma ya ɗauki ba Yahude ya zama shine mai masa hidima a cikin gida. Ai zaman lafiya ya kai ƙarshe. Saboda ba wanda ya ce a yaƙi mutum kawai saboda addininsa, dan addininsa a yaƙe shi, babu. Ko ba Yahude ne ya yi addininsa, lakum dinukum waliya din. Amma azzalumi wanda yake ƙoƙarin danne ka, ya kashe ka, yake neman daman da zai ƙarar da kai, to wannan wajibi ne ka tashi ka kare kanka a kansa. Wajibi ne. Kar ka zama sulutu kawai ka tsaya a ƙarar da kai. To duk yawancin ƙasashen duniya sun zama wannan sulutan a fuskan zaluncin Amerika da magoya bayanta, musamman musamman Amerika da Isra'ila, musamman ƙasashen Larabawa. To cijewa cijewa da dagewa akan a'a, mu fa ba mu yadda ba, abin nan fa da suke son su yi na takhsib ɗin uranium, wasu ƙasashe sun yi, su kansu ba iyaka, ba iyaka cikin abin da za su iya yi, amma sun hana su su yi su. Ba kuma wannan ba, ko da ba su yi takhsib ɗin uranium ba, sai sun yanke su, saboda su abin da ba su so, wanda in suka nuna yatsa su ma za su nuna yatsa, ko da ta cikin riga, ko da ta cikin riga za ka nuna, irin na Ruwan Bagaja mai zagi ta riga ɗin nan. To ko da ta riga za ka yi zagi, su ba su yarda da wannan ba.
Sun fi son kawai inda za su ce ku kwanta yanda ta suka riƙa wa musulmi, inda za su ce ku kwanta ko su ba ɗaya makami su ce yi ta yanka ‘yan uwanka, ya ce sami'na wa ata'na. Abin da suke so ke. Saboda haka yan uwa, wannan waƙi'i ne, bayyananne ne. Mu ba mu ce Iran tana da ƙarfi irin ƙarfin Amerika ko ta fi ƙarfin Amerika, kai ta wani shagala da labarai, Iran ta yi kaza, Iran ta yi kaza, an mata kaza. Duk ba abin da ake nema daga wajen ka kenan. Mu'mini, ba shakka zai faranta maka rai in ka ji waɗanda kake so sun yi nasara ko sun sami wani galaba. Amma ita ka'idan yaƙi dama Allah ya riga ya gaya mana: wala tahinu fi ibtiga'il qaumi in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allah ma la yarjun wa kana Allahu aliman hakima. Fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna. Dan wai a ce kuna wahala ba kokonto, kuna shan zafi, kuna akwai raɗaɗi, akwai zafi yaƙi, babu kokonto. Su ma yanda kuke ji haka suke ji, sai dai ku kuna da wani abu da kuke nema daga wajen Allah wanda su ba su neman shi. Saboda yan uwa, don Allah mu sa bayin Allah nan cikin a cikin qunut ɗinmu, a cikin addu'o'inmu, mu kaɗai, cikin halwanmu tsakaninmu da Allah subhanahu wa ta'ala, a cikin ɗakunanmu, a cikin sujadanmu. Don Allah mu tsananta addu'a, ya fi bibiyan labari muhimmanci. Mu tsananta addu'a ga waɗannan ‘yan uwa namu da suka zama kusan su kaɗai suka rage, kuma ba za a san muhimmancinsu ba, ba mu fata ya faru, sai ran da aka ce burin Amerika ɗin a Gabas ta Tsakiya ya cika, ta kawar da wannan gwamnatin na Iran, sannan za a gane me ake nufi. To yanzu Isra'ila ce za ta riƙa cewa ga abin da za a yi, ga abin da ba za a yi ba, don tafi ƙarfin kowa. Dama Hezbollahi da Hamas su ne suka sa ta gefe hagu da dama, suna ɗan kai farmaki, to an ƙarar da su. To ba abin da ya rage banda Iran a Gabas ta Tsakiya yanzu, wani hannu wanda zai ce bai yadda ba ga wani abu da Isra'ila take son aiwatarwa. To wannan ne abin da ba a so. To kuma da an sami wannan, to shikenan, sai mashru'in Isra'ila mai girma minan Nil ila Furat sai ya taso, daga Nil zuwa Furat, dan dama sun ce kasan alkawari ne. To yanzu sai su fara tamaddu, su fara faɗaɗa sai yanda suke so, suna ɗiban ƙasa, ba wanda zai ce bai yadda ba. Dan yanzu in suka mamaye Lubnan, ba wanda zai iya hana su in ba Iran ba. Ba wanda ba za su yi haka dan shi ba sai Iran. Mun ga dai yadda sauran ƙasashen Larabawa ba ma wai su zama neutral ba, a'a, su suke taimako da intelligence, su suke taimako ma da kakkaɓo missiles ɗin da aka harba ma Isra'ila, amma ba su kakkaɓo ko tsinke na Isra'ila ita da ta harba wa Iran ba. Idan saboda an keta hazonsu ne, to su kakkaɓo duka biyu mana. In saboda ‘yancin hazonsu ne ana keta masu sama, ko kwara ɗaya ba su yi ba. Amma wannan su suke ƙoƙarin ma saukowa, suna alfahari, Iran musulma za ta kai hari ga daular sahayina, Zionist state. An kakkaɓo, suna alfahari. To lalacewanmu ya kai wannan abin da ya bayyana ne, wato taimakon da suke baiwa Amerika da Isra'ila kan ta ci gaba da murƙushe su, tana danne su, wanda ya bayyana ne. Wanda ya ɓuya kuma sai Allah da wanda suka sani suka sani. Saboda haka duka muna son su ƙasashen Larabawa, muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya dawo da hankalinsu zuwa aikata abin da ya fi dace. Allah ya haɗa kan al'ummar musulmi. Yanzu kamar yadda na faɗa wancan lokacin, aƙalla daga cikin nasarar da aka samu, abin da ake amfani da shi yaƙin cikin gida da ake amfani da shi na Shi'a sunna, Shi'a sunna, ana raba mu, muna jin cewa ai da 'yan Shi'a ake yaƙi, ba ruwanmu. Aƙalla wannan yayi, wannan takobin ta dakushi, ta yi rauni ƙwarai. Yanzu ba za ta iya kisa ba, sai dai ta ji ciwo. Ta yi rauni ƙwarai, an raunana wannan Wannan propaganda ɗin. Yanzu mafi yawan musulmin duniya suna jin cewa yanzu nan fa magana ake ta musulunci ko adalci da zalunci, adalci da zalunci, azzalumai da wanda suke kan gaskiya. To lallai muna buƙatar mu ƙara taya su da addu'a, mu ƙara taya su ma sauran ƙasashen Larabawan da addu'a. Allah subhanahu wata'ala ya datar da su zuwa aikata abin da ya dace, ya ba su ƙarfin gwiwa, domin inda za su haɗa kai su ce ba mu yadda ba kaɗai, da za su iya, shi kaɗai ya isa abin da ake nema a wannan faɗan gaskiya ce nasara akan zalunci. To Allah ya ba su ikon yin haka, kuma ba wani abu wanda zai gagar Allah subhanahu wataala, ba abin da ba zai yi ba Allah ya yi, musamman da addu'a. Addu'an nan yau mutanen da suka kira ni in ba su addu'an da za su yi, ina ganin kila sun kai sun fi 30. To amma wannan abin sha'awa ne, nuna kishi ne da damuwa da kuma ɗan ƙaramin abin da za su yi. Akwai addu'o'i da za a yi, amma ba abin da ya kai muhimmancin ka gaskata niyya tare da Allah subhanahu wa ta'ala, ka ɓoye a cikin halwa a kai kaɗai, kai wa Allah kuka, ka roƙi Allah ya taimaki waɗannan mutanen. Wallahi Allah zai taimake su. Rubba ash'atha aghbara dhi timraini madfu'in bil abwab law aqsama ala Allah la abarrahu. Allah har yanzu yana yi, Allah har yanzu yana taimakon mutane da addu'o'in raunanansu. To mu yanzu mun cika dukkan ma'anar rauni, mu ne irin wannan raunanan. To addu'o'inmu suna da amfani, za su taimaki wanda suke kan gaskiya in Allah ya yarda, su ƙara ɗaura su akan gaskiya. Wannan abin da yake faruwa a Iran, da in muna faɗi muna cewa ba ya da nisa da arewacin Najeriya, sai mutane su da ganin kila kaman bayan mu ne, bayan ba mu ne a duniya. Amma yanzu kowa ya san mu ma muna ciki, muna ciki. Kuma ba don komai ba arewacin Najeriya nan shi ma sai dan wasu sifofi na ɗan cijewa cewa muna da wani abu da muke son mu yi, ba za a tilasta mu yin abin da ba shi muke son yi, da kuma wasu dalilai ban da wannan. Amma dai wannan kila yana kan gaba. Kuma babban abin tada hankali, babban abin tada hankali shine har yanzu mu musulman a mu ma a arewacin Najeriya, yaƙi da junanmu da faɗa da junanmu ya hana mu mai da hankali mu gane menene ainihin matsalar mu, suwaye ainihin tahaddi gare mu, mu fuskanci ainihin ƙalubalen da ya kamata mu fuskanta. Na daɗe ina son faɗin wannan, amma na kasa yadda zan faɗa, sai yau na ga wata baiwar Allah ta yi rubutu, ce sai na ɗan sami ƙarfin gwiwa cewa ashe abin nan da nake ji a raina, ashe ba ni kaɗai nake ji ba. 'Yan siyasanmu na arewa ba a taɓa lokacin da suke duk wani wanda kake jin a kaman wani abin a nuna ne cikin 'yan siyasa, yanzu rikicin cikin gida tsakaninsu da junansu, abokai sun koma makiya, sun koma abokan gaba, sun koma faɗa da juna da yaƙi da juna. Kuma da yawa daga cikinmu suna ganin wai sawa wannan ido, ai mugu ne, ai shi ya kaza. Abin da ba mu ganewa, shi abin da ya wuce ya riga ya wuce, ba za a dawo da shi a canza shi ba. Za ka dawo da shi ka ce bari in canza ba, ya riga ya faru, ya wuce. Abin da ake gyarawa ake yi. To yanzu ana ta shiga tsakanin duk wani wanda da muke ɗan ganinsa za mu iya rufa masa baya ya ba da gudunmuwa cikin ceto al'umman da aƙalla wakiltan wannan yankin, wakiltan wannan yankin. To yanzu an kunno masa fitintinu wanda shi kan shi yanzu yanda zai tsira yake ji, daga wanda yake kulle sai wanda ake bi a guje ba a riga an same shi an kama ba, sai wanda yana ciki kaman ana yi da shi amma hannayensa a ɗaɗɗaure. Sai abin da ake so ya zama sai inda aka juya shi yake juyawa, yana ji yana gani. Yanzu a cikin gwamnatin nan, waɗanda suna nan suna cikin gwamnati amma Kullum cikin ciza yatsa da mamaki, wai yanzu al'umman mu haka za a riƙa mata? Sai sun koma gefe da mutane su cewa ba mu jin daɗin abin da ke faruwa, amma bayan da za mu yi. To saboda haka ya kamata, ya wajaba al'umman musulmin arewa, wannan daga al'umman musulmi gaba ɗaya zuwa al'umman musulmin Najeriya, musamman na arewa, inda lokacin da ya kamata mu sauri mu farka, mu sami ajanda ɗaya. Mu kamar yadda kullum muke faɗi, ba ruwanmu da siyasa, amma da ruwanmu da addininmu da al'ummarmu. Muna son ci gaban addininmu da ɗaukakansa, muna son ci gaban al'ummarmu, muna son zaman lafiya, muna son haɓakan tattalin arzikin al'ummarmu. Kuma ya wajaba mu gaya za mu haɗu a bayan waɗanda da gaske, mu ƙyala ƙananan saɓani, mu ƙyala ƙananan gaba tsakaninmu. Ba haka aka san arewa a da ba, ba haka aka san ta. Ko mu masu ƙananan shekaru za mu iya cewa ba haka aka san arewa a da ba. Ya kamata mu yi ƙoƙari mu gane manyan haɗurran da ke fuskantar mu, mu ƙyala ƙananan. Mu tuna kisan Sayyidina Ali da Muawiya ibn Abi Sufyan, ko lokacin da Rumawa suka yi so su amfani da daman cewa ana ta fitina a cikin gidan musulmi, ana ta yaƙi tsakanin mutanen Sayyidina Ali da mutanen Muawiya, suka ce za su zo su kawo hari. Nan da nan Sayyidina Ali ya faɗi shahararriyar kalmansa cewa yanzu lokaci yayi da zai sanya hannunsa cikin hannun Sayyidina Muawiya, su je su ƙarar da wancan, su tunkari wancan haɗarin, su ƙarar da shi. To albashin an gama sai a dawo. Duk da kowa ya san Sayyidina Ali shike da gaskiya a wannan yaƙin, kowa ya san akan gaskiya yake, masu yaƙin shi akan kuskure suke, akan bata suke, kowa ya sani, yad'uhum ila aljannati wa yad'unahu ila an-nar. Amma duk da haka bai hana ya ce to lokacin da za a iya sulhu dan a fuskanci ƙalubale mai girma yayi ba. To a yanzu an rugurguza mu, ba mu da manufa ɗaya, ba mu da ajanda ɗaya. Boko Haram su koro ta gabas, bandit su koro ta yamma, ga yanan kowa mun zama farisa ga duk mai son cinye. Ina ganin gaskiya lokaci yayi, ya ma mun ma kusa mu makar. Kuma wannan manyan namu duka muna son su, muna girmama su, da wanda suke cikin gwamnatin da wanda suke wajen suna adawa. Mu wannan abin da suke na siyasa mu ba mu ganewa, da masu mulkin da ɗan adawa, mu duk abu ɗaya ne a wajen mu, duk abu ɗaya ne. Ba mu da wani wai wanda za mu ce gara fatin shi da wancan fatin. In ni dai na warke daga wannan, Allah ya warkar da mu gaba ɗaya. Ba ruwanmu da wani fatin wani ko fatin wani, kawai wane ne mai gaskiya, wane ne zai kamanta a duk inda ya sami kansa, shine abin da yake gabanmu. Da haka mu ba maganan fati ba ne, su ne tsiyar fati ta dame su. Mu maslahanmu, ɗaukakan addininmu, haɓakan tattalin arzikinmu, zaman lafiyan al'ummarmu, kowaye zai ba da gudunmawa don tabbatan wannan. Su kuma su je su ci siyasarsu. Saboda haka da wanda suke cikin mulki da wanda suke cikin adawa, mu muna roƙonsu don girman Allah, don girman Allah, su yayyafa wa wannan gabar da suka kunna tsakanin su wuta, su zo su haɗu su yi kishin al'ummansu. Za su iya aiki tare, kowannensu yana da gudunmuwan da zai iya ba al'umma, yana da amfani, kowannensu al'umma tana buƙatar shi. To su haɗa kansu don Allah, don Allah su haɗa kansu. Mu in ba su haɗa kansu ba, duk mun raina musu, amma muna ci gaba da musu addu'a su haɗa kansu, duk da abin ya kusa ya zama ba zai yi ba. Kuma abin da ya hana yiwuwa duka soye-soyen rayuka ne. Kuma nan ne daurin malamai. Kaga amfanin malami baya siyasa ke. Yanzu malamin da ba ɗan siyasa ba, honorable ba, zai iya haɗa waɗannan biyun ya zaunar da su, ya yi masu nasiha. Amma in honorable ne zai ce ai dan fatin kuɗa, dan kai kana fatin su ne, ko ɗan fatin ku kake taimako. Kaga amfanin malami daga wajen siyasa ke, daga wajen da'irar siyasa, ya riƙa ya kiyaye institution ɗinsa, domin in ya kiyaye institution ɗinsa a irin wannan wuraren, ina ganin malamai suna da dauri mai girma, mai girma. Sarakunan gargajiya suna da dauri, amma sarakunan gargajiya daurin su bai kai na malamai ba, domin su 'yan siyasa sun riga sun mai da su ƙarƙashin su. Amma ba jagora mai 'yanci kamar malamin addini har yanzu.
Kuma babu wanda ya kamata ya zama ana jin muryansa idan ya kiyaye mutuncinsa, bai zubar da mutuncinsa ta hanyar kwaɗayin abin hannun mutanen duniya ba, bai zubar da mutuncinsu ta hanyar ya ake cewa maula da bara da wulaƙantar da kai a wajen masu abin duniya ba, to ba wanda ya dace ya haɗa kan waɗannan jagororin, ya masu nasiha, ya ci gaba da bibiya har a yayyafa wa wannan gaban da suka kulla tsakaninsu wuta ruwa kaman malami. Saboda haka malamai suna da dauri mai girma. Allah ya ba su ikon tashi su yi wannan abin da ya wajaba a kansu a alfarman wannan wata da muke ciki. Allah Ubangiji ya taimake mu. Allah ya ɗaukaka gaskiya akan ƙarya. Allah ya ɗaukaka gaskiya akan ƙarya. Allah ya taimaki al'ummar musulmin Iran da aka yi musu ta'addanci a cikin watan Ramadan. Dama ba san hurumin komai ba wanda suke ta'addancin nan, ba abin da ke da hurumi a wajensu, balle maganan hurumin azumi, watan azumin Ramadan. To Allah Ubangiji ya ɗaukaki waɗannan al'umma alfarman watan Ramadan, alfarman Alƙur'ani mai girma, littafin wannan watan, alfarman Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah Ubangiji ya taimake su dan taimakon gaskiya. Allah ya karfafe su. Allah kada ya ba waɗannan azzaluman, kada ya sanyaya musu idanunsu. Allah kada ka sanyaya musu zukatansu. Allah kada ka biya musu bukatunsu. Allah abin da suke so kada ka bari ya faru. Allah abin da azzaluman nan suka zo nema, Allah ka hana su. Allah mai iko ne, mai iko ne, kuma kayi jiya, kayi shekaran jiya. Za ka yi yau a ya Allah, za ka yi yau kuma za ka yi gobe, za ka yi yau kuma za ka yi gobe, ba za ka daina ba. Alfarmar raunanan cikinmu, alfarmar raunanan bayinka, alfarman addininka, alfarman gaskiya ya Allah. Allah ka taimaki gaskiya akan ƙarya. Allah ka taimaki gaskiya akan ƙarya. Allah ka taimaki. Mun san cewa ba mu da makami irin nasu, mun sani, mun san ba mu da ƙarfi irin nasu, mun sani, amma mun san akwai Allah kuma yana da ƙarfi. Allah da ya aiko wa jaishin Abraha tsairan ababil yana nan yana aiki, bai daina ba. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillah.